Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Masoya annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin tsira, annabin aminci, annabin yarda, maɗaukaki ɗan fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya. An gane, na awa 500. Kullum ina faɗa, ba an faɗa ba ne don an yi, a'a, don ai wa Allah godiya ne. Duk duniya in ta taru, kowa ya faɗi ƙadarin Annabi Muhammad. Bai isa biya haƙƙin Annabi ba, a'a.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ani ne ce wala in shakartum la azidannakum. Idan na ba ku kyauta kuka gode mun, Allah ce sai in ƙara muku. To na sha faɗa. Allah bai mana kyauta ba, bai mana aminci ba, bai mana gata ba. Sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta. Amintacce ɗan amintattu. Mai gata ɗan masu gata. Mai arziki ɗan masu arziki. Shine annabin rahama, annabin ni'ima, annabin yarda, mai kujera ɗaya ƙwal tal jal a fadar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Shi kadai Allahu yake kallo. Shi kadai Allah ya yarda da shi. Shi kadai ya isha Allahu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji wani bawa tunjum ma tunjum. Shi kadai ya isha Allahu. Allah ka ba mu albarka annabi.
Amin.
To ko dan wannan mai wa Allah godiya. Kuma Allah ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fadith, ba laifi ya annabin rahama. Ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Allah subhanahu wataala ba annabi ya kirkira, annabawansa ne. Amma Allah ya ce na ce abini abika. An gane? A yarda da kai, a yarda da ni. Allah subhanahu wata'ala ya ce a girmama ni, a girmama ka. A ji nauyina, a ji nauyinka. A ji kunyata, a ji kunyarka. Kuma Allah ya ce duk abin da ƙudurata za ta motsa ba za ta motsa ba sai da sirrin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ibada za ka yi wa Allah, duk tsarkinka, duk tsarkin iliminka, duk tsarkin ibadarka ba za ta karɓu sai ka sa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan hidima da Allah yi wa Annabi, ita muke kallo. Mu so Annabi, mu girmama Annabi, mu ji nauyin Annabi, mu gano daraja da kima da martaba ko ƴar kaɗan ce walla Allah yi wa Annabi Muhammadu, ba mu isa mu gano ta duka ba. Allah ya ce muka haskaka ka, inda ba a zuwa muka ce ka je, inda ba a shiga muka ce ka shiga, abin da ido, hankali, tunani, zato, iyakan cewa ɗarsa ba ta taɓa kawo shi ba, muka ce shiga kai ka gan shi da kanka. Wane ne? Shine Allahu. Idan mala'iku ba su taɓa ganin Allah ba. Jibrilu bai ga Allahu ba. Mika'ilu bai taɓa ganin Allah ba. Israfilu bai taɓa ganin Allah ba. Azra'ilu bai taɓa ganin Allah ba. Maliku bai taɓa ganin Allah ba. Ridwanu bai taɓa ganin Allah ba. Raqibu bai taɓa ganin Allah ba. Atidu bai taɓa ganin Allah ba. Munkaru bai taɓa ganin Allah ba. Wani bai taɓa ganin Allah ba. Mala'ika Isma'il bai taɓa ganin Allah ba. Arrauhaniyuna ba su taɓa ganin Allah ba. Rafurau masu ɗauko Qur'ani ba su taɓa ganin Allah subhanahu wataala ba. Mala'ika ɗan ɗaya ilu, abu da ilu suna da yawa, dakaru ba su taɓa ganin Allahu ba. Amma ido ɗaya tak, idan Annabi Muhammadu. Shi ya rinka bibiyar hijabai sai da ya ƙare su tas, itar da tinkin tsuran zatin Allah, igan shi da idansa, iganar da shi inda yake. Ba za mu so Annabi ba?
Dole.
Wanda Allah ya ma wannan kyauta.
Gaskiya.
Ai ma so shi, mu kaunace shi. To ƴan uwa, shi isa kullum muka zo farkon karatu nake cewa ba an faɗa an yi awa 100, me za ta yi akan Annabi? Billahi lazi in duk mala'iku, na taɓa gaya muku.
In duk mala'iku sun taru da annaba da manzanni, aka tar da mutane da aljanu gaba ɗaya.
Na'am.
Ai ta faɗar darajar annabi. Sai a gama tas, Allah ya ce ba ku fara ba, ko ɗigo ba ku yi ba.
Gaske.
Annabin yana nan inda yake annabi. Ba wanda la ta'arif haqiqati illa Allah. Yace ba wanda ya san haƙiƙan yanda nake sai Allah. Haqqa qadarihi wa miqdarihi azimi. Kaga wannan kalmar ba wanda isanta itona ta ibincika i hankata iyaya i gano ta sai wannan ita shine Allah.
Na'am.
Magana ta ƙare.
An gama.
Duk abin da muke faɗa faɗa ne, kwaikwayo ne.
Gaske.
Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
To ƴan uwa, muna magana akan sallah.
Na'am.
Annabi ya ce as-salatu imaduddini. Man aqamaha faqad aqama ad-dina wa man taraka faqad taraka ad-dina aw faqad hadama ad-dina ala nafsi.
Na'am.
Wan sallah ita ce ginshikin addini.
Na'am.
In mutum ya tsaye da sallah, ya tsaye da addini. Wanda ibar sallah ya bar addini. Wanda ibar sallah ya rusa addini akan kansa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
To ƴan uwa, kullum ina yin waiwayo adon tafiya, kullum haka nake.
Na'am. Na'am.
An ce sallah tana da tambaya ɗai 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 12,000.
Na'am.
Amma saboda tausayin al'umma, shi Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi ya ɗauki ƙwaya 12 kacal isa su a sallah.
Sallallahu alaihi Na'am.
Shida kafin ka shiga sallah, shida a cikin sallah.
Na'am.
To kullum ina maimaitawa ne.
Na'am.
Na farko wanda yake kafin kai sallah, kai masallaci ake so ka sani, shine ka san al'ilmu, ka san waye Allah, mai Allah yake so, me bauta Allah, shi Allah yaya yake.
Na'am. Na'am. Gaske. Na'am.
In kai sallar ƙaruwa yi ko kai ka ƙaru, in ka saba masa kai ka ragu ko shi ya ragu, dan ka san Allah da hujja, ka san ibadarsa da hujja.
Na'am. Na'am.
To wannan ɗaya kenan. Na biyu shine alwudu'u, shine alwala da ruwan da za ka yi alwala da tsare-tsaren alwalan wanda Allah ya faɗa da wanda manzon Allah ya faɗa.
Na'am.
To wajibi musulmi ya rarrabe zancen Allah da zancen annabi.
Sallallahu alaihi Na'am.
Wajibi musulmi ya tsaya in nutsu kan wannan. Abu na uku shine in ka san ilimi sannan ka san alwala, sai me kuma?
Na'am.
Shikenan, sai kayan da za ka sa ka je gaban Allah ka tsaya da su.
Na'am.
Na faɗa a farko na ce ilimi Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna.
Na'am.
Ku tambayi ma'abota sanin Allah idan kun zamo ba ku sanya Allah yake ba.
Na'am. Gaske.
Ku tambayi masana tauhidin Allah ya siffa Allah take in ba ku san siffa Allah ba.
Gaske.
Ku tambayi yaya girman Allah yake in ba ku san girman Allah ba.
Na'am.
Ku tambaya yaya ake jin kunya Allah in baka san kunya Allah ba.
Na'am.
Yaya ake ganin sirrin zatin Allah subhanahu wataala a wajen ibada in ka zo gabansa in baka iya ba kai. To wannan kenan. Sai alwudu'u. Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Duk mun yi bayanin sa a baya. To annabi ya faɗi alwala da ruwan alwala da tsare-tsaren alwala da magana Allah alwala da magana annabi Muhammad wacce ice ga tsarin alwala ga yanda za a yi ta.
Sallallahu alaihi Na'am.
An gane? Sannan na fannin kayan sawa, Qur'ani ya ce ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku yayin Adam, ku riƙi kayan da za ku sa in za ku je gaban Allah ku yi sallah. Ba a sallah tsirara. Wannan zina din ba na ka sa kaya kyawawa ba, ka sa wando da riga da babban riga, ka ɗauko hula da rawani ka ɗaura, ka ɗau carbi da sanda, ka ba su ake nufi ba.
Na'am.
A'a, yaya Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam
ya sa kaya, irin su ake so kai koyi da irin kayan annabi, irin sa kayan annabi.
Na'am. Na'am.
Na ce duk wa'annan na faɗa.
Na'am.
Da farko na ce wancan ilimin bayarwa sai ka san abu uku.
Na'am.
To me abu guda uku? Na biyu na ce alwala ba ta yiwa sai ka san abu uku. Me abu uku? Sa kayan da zaka je gaban Allah ba sa yiwa ka ɗau kaya ka sa ka tafi gaban Allah sai ka san abu uku a jiki. To in kai wannan sai me? Sai kuma hibzul waqati, kiyaye lokacin da Allah yake so a yi sallah. Allah ya ce fa iza adama anantum faqimu salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Na'am.
Na yi bayaninsa cikakke a baya, ba sai an ƙara ba.
Na'am.
Kiyaye lokacin sallah bayuwa sai ka san abu guda uku, ɗai ɗai abu guda uku.
Na'am.
Ba da an ce hayya ala sala, fito gun sallah, ka ɗau buta, to akwai abu uku da zaka jona Allahu.
Na'am.
In ka samu abu guda uku na faɗa zai ɗauki wani baka wani. An gane?
Na'am.
To wannan kiran sallah bayuwa kai mai sallah ka ji shi, ka inganta shi, ka ƙarfafa shi, ka girmama shi, sai ka san rukunansa guda uku.
Na'am.
To in ka san wannan guda uku, sai me kuma ake buƙata?
Sai kuma niyya.
Na'am.
Qur'ani ya ce ma umiru illa liya abdullaha mukhlisina lahu dinahu nafa wa yuqimu salata zuwa ƙarshe.
Na'am.
To an samu tsarki a cikinta. Annabi ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Wajibi ne musulmi ya kiyaye dokokin niyya wannan zai bauta Allah. Dan da yawa za ga mutum yana sallah kawai sai wani zo bi shi.
Gaskiya ne.
Haka kawai.
Na'am.
Mu nan Malikawa ne wallahi, dole sai an gyara fa. Da mutum ya karanta hadisi guda ɗaya dan ya rikita mutane sai a zo a ce ai wani fa kana azhar sai bi ka la'asar, wani kana magariba sai zo bi ka la'asar, wani kana isha sai ka da kawo magariba zai in kai tashi da wannan ai kwakyariya ne.
Gaskiya ne shi. Gaskiya ne.
Abinda annabi bai ba wannan karatu duk annabi ya shi ba wannan shirman ba shi ake yi ba. Ka tsaya a wace sallah annabi aka yi majingine sai ka gano sallar. Kai ma kai ba laifi, amma kawai shikenan daga an yi abu ɗaya sai ku rakito wannan ku jona.
Allah ƙara lafiya.
Haka ake yi.
Allah ƙara
Yanzu ka taɓa ganin a kiranka da sunan da ba naka ba?
Na.
Zai yiwu?
Ina.
Ko zai yiwu?
Ina shi.
Baya yiwuwa.
Gaskiya ne.
Ita ma sallah ka take kowace da sunan da aka yi mata. In kai je ka ɗora sallar da ba ita ake ba ka bi wannan sallar ba ta ba sallar ka.
Na'am.
Shine magana gaskiya kawai. Duk wani karatu na zamani ba zamanin muke ba mu, ba zamanin ne ma yasa muke yi ba.
Allah ya saka.
Na'am.
An gane? To shi sa ita niyya ba ta yiwa sai ka san abu uku wanda zaka dangana Allah da shi. Kana niyya ta bauta Allah samu abu guda uku.
Na'am.
To kaga wannan kenan. Sannan sai istiqbalul qibla, fuskanta alqibla. Qur'ani ya ce fa walli wajhaka shadara al masjidil haram, ka fiskantar da fuskarka ya annabi rahama setun masallacin harami.
Sallallahu alaihi
Allah ya kira mu'mine ce fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum shadara, duk inda kuke a duniya kuma ku fuskantar da fuskar ku wannan dai masallacin haramin.
Na'am.
To fuskantar masallaci ko fuskantar inda za ka yi sallah gabas ba ta yiwa sai ka san abu guda uku. In baka san abu guda uku ba ai ba zai yiwu ba. Sai ka san wannan abun guda uku sannan ka tabbata ka san haƙƙin wannan abun da ake buƙata na alƙibla. An gane? To wannan guda biyar kenan. Sai na ƙarshe shine tsayuwa gaban Allah.
Na'am.
Tsayuwa gaban Allah, Allah subhanahu wataala ce hafizu ala salawat wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. An gane ne duk wannan bayanin a baya.
Na'am.
To wannan an gane tsayuwa gaban Allah wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya gaban Allah kuna masu biyayya. An gane wa'annan duk kalmomin da na faɗa na Qur'ani, Annabi Muhammadu darakta kenan, shi ike shirya wa Allah duk abin da za a yi na ibada.
Sallallahu alaihi wasallam.
In Allah ya faɗi kalmar sai annabi ce ga yanda za a yi. Ai wa'annan abubuwan da aka tarkata aka faɗa ɗin gabaki ɗaya, ai ba Qur'ani ne ce ku sa su a sallah ba, Annabi Muhammadu shi da izo da Qur'anin sai ce nan gun kaza fa za a yi.
Sallallahu
La ilaha illallah. To kai in ba wannan annabin ya za a ibada? Shi sa duk wani wanda yake ganin annabi bai kai ba to ya ce Allah ma bai kai ba, ya ce sallah bata kai ba, azumin bai kai ba, zakka bata kai ba, hajjin bata kai ba, la ilaha illallah bata kai ba. Shi sa shi annabi in ka taba shi duk ka taba wannan gabaki ɗaya.
Na'am.
Duk inda ya kai da ilimi da wani tsare-tsaren gwalangwasanka sai ta hanyar manzon Allah ka san ilimi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sifatu da ilimi, sai ya ce da annabi shi ma ilimi ne, shi annabin ma shi zan kansa ma ilimi ne. An gane? To ai na taɓa gaya muku da abu uku aka haifi annabi, an haife shi da ilimi
Na'am shi.
Na'am.
da wayo da hankali.
Na'am.
Na'am.
Shi kaɗai a duniya Allah ya taɓa wannan hidimas.
Manzon Allah.
Ka zo duniya da wayo kai, ka zo da hankali,
Sallallahu alaihi
Na'am.
ka zo da ilimi, in kai bar da annabi ya zo da wannan. To wannan annabin aka kamo shi? Ba za a kamo shi ba, Allah gafarta mana. To yasa kullum muke cewa da mutane ku kiyaye kadarin annabi, ku kiyaye martaba annabi, ku kiyaye alfarma annabi, ku kiyaye darajar annabi, ku kiyaye ɗaukakar annabi, ku kiyaye ni'imar annabi, ku kiyaye rahama annabi, ku kiyaye ɗaukakar annabi, ku kiyaye biyayya annabi, ku kiyaye jin nauyin annabi, ku kiyaye jin kunyar annabi, ku kiyaye iya faɗar annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullah.
Na'am.
Ka abaka a baya shi wannan annabin lallaba shi ake tangaren ne.
Na'am.
To Allah ne bai tara mala'iku ce ku ji nauyinsa, ni ma nauyinsa nake ji. Ku girmama shi, ni ma Allah girmama shi nake. Ku rinka faɗarsa a nitsa, ni ma a nitsa nake faɗarsa.
Allahu Akbar.
Annabi fa kai Allah gafarta ma, Allah ce na faɗarsa a nitsa. To kai malam wace ƙwaƙwalwa ka samu ta zama rikitacciya?
Na'am. Na'am.
Eh, Allah ina baya ta goma shi, kai ba za ka baya ta goma shinsa ba.
Dole.
Allah ce na sa shi a ibada ta, ku sa shi a ibada. In ba shi ibadar ni Allah ban karɓe ta ba. Kuma ku haskaka shi, ni na haskaka shi. Ku ɗaukaka mun shi, ni na ba ya ɗaukakar. Ku haskaka, ni na ba shi hasken. Ku yarda da shi, ni na ba shi yarda a duniya, na ba shi yarda a lahira, na ba shi yarda a addini na. To ba dole ka yarda da shi ba? An gane? To wajibi ne musulmi ya tsaya, ya kiyaye, ya tace, ya tankaɗe, ya rairaye, ya san annabi ba abun wasa ba ne. Komai kai wasa da shi, billahi lazi bar da annabi. Shi ba a wasa da shi. To ƴan uwa, wannan fuskanta alƙiblar an ai tsayuwa a gaban Allah ba ta yiwa sai ka san abu guda uku. Kana tsayawa haka ka setu, sai ka jefa Allah abu guda uku, dai mun yi bayanin su. To ƴan uwa, wa'annan abun guda uku sai mun gama da guda shida na cikin sallah, sannan mu dawo kowane ɗaya one by one mu faɗi guda uku nan ɗaya bayan ɗaya, wanda idan ka kuskure wa wani daga cikin wannan, ko dai sallah ka ta waya, ko kuma kai kana ganin kana sallah a tsare nan ko ba tsare kake yinta ba, a hargitse sallah ka take. Sai ka je gaban Allah kana ganin kai mai sallah ne, komai naka sai ilalace. Wallahi ai duk wanda bai bi annabi ba, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmil akhir. Duk wani koyi da za ku yi, Allah ya ce ga habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi na ɗau ibadan nasa a jikinsa, sallar tana jikinsa, azumin yana jikinsa, zakkar tana jikinsa, hajjin tana jikinsa, la ilaha illallah tana jikinsa.
Dan Allah.
Ne ba a bashi ba? Shika-shikan musulunci duka shi ne. In ka taɓa shi duk ka taɓa su.
Gaskiya ne.
To wannan annabin mai girman daraja, mai girman albarka, mai girman matsayi, wanda Allah yake kallonsa, na taɓa gaya muku ba.
Na'am.
Tsaya ka ji.
Na'am.
Allah ya ce idan mala'iku sun taru, na sama da na ƙasa kaf, su taru a gu ɗaya gaba ɗaya, su faɗi gaban Allah sai sujada.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabawa 124,000 su faɗi gaban Allah sai sujada, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
An gane?
Na'am.
Manzanni 312 da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, gaba ɗaya a faɗi gaban Allah a yi sujada. Aljanun duniya kaf su faɗi gaban Allah su sujada, a ce ba kafiri a cikinsu. Mutane tun daga Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ya a faɗi gaban Allah a sujada, a ce ba kafiri a cikinsu. Dabbobi suna da goshi su faɗi gaban Allah. Tsuntsaye suna da goshi su faɗi gaban Allah. Duwatsu suna da goshi su faɗi gaban Allah. An ga itatuwa su faɗi gaban Allah, a rungumi ƙasa. Ɓoyayyin dabbobi na cikin daji, ɓoyayyun dabbobi na cikin teku a faɗi gaban Allah kaf ai sujada. Duk malakutan Allah a faɗi gaban Allah ai sujada, ana tasbih, ana bautar Allah. Allah ya ce na rantse da zati na, na fi son sujada goshin habibi rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallam.
fiye da duk wannan tarkacen goshinan. To aka kamo annabi sai da ya shekara 70,000 a hijabai ina bauta Allah tun ba halitta halitta. Shekara 70,000.
Gama ibada.
Mai wannan ibadar tun ba goshi ike bautawa Allah, tun ba gaɓoɓi ike bautawa Allah, annabi Muhammad.
Na'am.
To za ka taɓa wannan Allah ya ƙyale ka? Kai da zaka zo ka bautar taka shekara nawa zaka yi? Ka daɗe baka shekara 100 misali. Ya shekara 70,000 a hijabai, wallahi tun ba goshi, ba ƙuguna, ba kwankwaso, ba gaɓoɓi da za su bauta Allah, shi fara bauta Allah daga shi sai shi sai shi sai shi. Ana magana annabi, Allah gafarta malam, ana magana manzo Allah, ana magana wani ne. Yasa kaga mu in an fito faɗar manzon Allah waje ne na yaƙi. Eh, ba a wasa da annabi. Duk wani mutum da zai ce ma kai wani abu ba ka bi annabi ba, wallahi cutar kai, cutar kai. Annabi shine gaskiya, kuma shi Allah yake so. Ka ji fa kaf halitta an ta ajiye goshinta a ƙasa, Allah bai karu ba, amma ya ce na fi son sujada wannan habibi rasulullahi.
Dan Allah.
Allah ya ce da zan yi amfani da ibada, akwai wannan mala'ikan nan taɓa gaya muku ruhu hudun nan. Allah ce da ne ya taso, to bana buƙata. Allah ce baya buƙatar ibada, amma ina son ibada goshin annabi Muhammad. To wannan goshin, Allah gafarta malam, wanda Allah ya tsara shi ice bai goshi irinsa ba, ko ba wani goshi da zai faɗi ga Allah isijada Allah ya karɓa kamar goshin annabi Muhammad. Babu shi a halitta Allah. To me wannan matsayin, Allah gafarta malam, ba shi za a riƙe ba? To shi ke tsara duk waɗannan abubuwan da ka gani na hakam, shi yake tsarawa.
Ana da abin faɗa.
Idan bai tsara ba, to in ka je Allah ne ya faɗa.
Gaskiya ne shi.
Duk koyin da za ku yi gashi nan, kuma ya ce wa ma atakumur rasulu fa khuzuhu, abin da ma'aikina ya ba ku karɓa, ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu fantahu.
Idan ya hana ku abu ya ce ku bari, to ka san Allah ne ya ce ka bari.
Na'am.
In ya baka abu, ka san Allah ne ya ce a baka. Waye gaya ma? Alqur'ani. Ba Qur'ani ya faɗa ba?
Gaskiya ne.
Yace ma ata kuma rasul fa kuzuhu. In annabi baka abu ce ungo, to karɓi.
Na'am.
Idan yau annabi wuto ce na baka aljanna,
An gama.
An gama.
An gama.
Manzon Allah.
Ta bayu. To Allah ne ya faɗa, ko ba za ka ce ƙarya ba ne? Wa mata kuma rasulu, to ka ji abin da ka ce, abin da ma'aiki ba ku izo muku da ku karɓa. Sai ya ce a baka aljanna, za ka ce a Allah ne ya ba shi dama.
Ina shi. Godiya.
Haka ne ko ba ka ba ne? Wa ma nahakum an fantahu. Ka san muna so mu rinka gano tafsirin Qur'ani, mu rinka gane shi.
Gaskiya ne.
Ba kawai ga inda fassara take ba sai wani ya nan ya tafi kai ta can wani waje. Ka gane ai? To shi sa kullum mu matafiyar mu, yan uwa musulmi, ta gano kimar annabi ce, gano kimar martaba annabi.
Na'am.
In ka gane wannan, to ka tsira a duniya, ka tsira a lahira, ka sha agun Allah, ka sha agun Allah duniya da lahira.
Kana da abu.
Idan ka sake ka samu kuskure, wallahi annabi ya taka gu ya ɗauke, kaga gun da ya taka ya ɗauke, in ka samu ka taka, ka rabanta.
Sallallahu alaihi.
Ka rabanta. Ai in baka taka nan gun ba, wannan ya taka wallahi ya fi ka.
Gaskiya.
Kai ka san ba daidai kuke da shi ba.
Ina.
Shi yasa to ƴan uwa, kullum mu abin da muke gaya mutane kenan. Yanzu ga sallan nan, tsare-tsarenta annabi ne ya tsara ta, kuma isar saka nasa ma a ciki abin da zaka yi wa Allah. Wannan in ka sake kai kuskure ka ce ba za ka ba annabi, to Allah ma ce ni ma baka bi ni ba.
Gaskiya ne shi.
In baka bi ni ba kuma shikenan, magana ka ta lalace.
An gama.
Shi yasa duk wanda zaka ji ai annabi kaza ba, bai san annabi ba.
Sallallahu.
Wanda Allah ice da shi nake ji, ice lallaba shi nake, girmama shi nake.
Sallallahu alaihi. Sallallahu.
Ka ji ba, Allah ce lallashinsa nake, ba na so ya fushi.
Manzon Allah. Sallallahu.
To kai in ba mahaukaci ba ne, ka so annabi kai ma abin da zai ɓata rai dan Allah zai yi?
La ilaha. Ina.
To shine dalili ai. Shi yasa kullum abin da ake so a riƙe annabi alaihi salatu wasalam. To ƴan uwa, wannan shine na tsayuwa gaban Allah.
Na'am. Na'am.
Annabi ce bayuwa sai ka san abu guda uku. To wa'annan kenan. Sannan sai na cikin sallah wanda za a shiga. Na cikin sallah na farko shine kabbar harama.
Na'am.
Kana yin ta, to ka shiga cikin sallah. An gane? Duk wa'annan kafin a shiga sallah fa ake so a yi su. To kana shiga cikin sallah, an gane?
Na'am.
To kabbara ba ta yiwa sai ka san abu guda uku. An gane? Qur'ani ya ce wa kabbirhu takbira.
Takabira.
Ku girmama Allah girmamawa. Kai, annabi masani ne.
Sallallahu
Sai ce to wannan kabbarar da Allah ya faɗa mu sa ta a sallah. Bari ga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ina son wannan kalma. Shi yasa shi girman kai in ka ɗauke shi ko da ƙwayar zarra ne, kun ɓata da Allahu.
Gaskiya ne.
Haka ma'aiki ce, ice duk wanda ya ɗau girman kai, ina ganin Allah ya bashi dukiya, ike girman kai itaka kowa. Allah ya baka mulki, kake girman kai ka taka kowa. Allah ya baka ilimi, kake girman kai ka taka kowa. Allah ya baka jama'a, kake girman kai ka taka kowa. Allah ya ba duk abin da Allah ya baka wannan matsayi, kake ganin baka maka kowa wulakantacce ne, to kun bata da Allahu.
Kana da abin faɗa ba.
An gane?
Na'am.
To me yasa aka ce tihi ala tiyahi sadaqatu?
Na'am.
Tihi ala tiyahi sadaqatu. Girman kai ga mai girman kai ma sadaka ne.
La ilaha.
Ka ji ba? Mutum ya to yana daga kai ma kai ma kawai.
Kenan.
Wallahi to me zai ma?
Gaskiya.
Ba shi da abin da zai ma. Annabi ce sadaka ne. An gane? Amma ice wa man tawadda'a rafa'ahu Allah.
Na'am.
Wanne ya kaskantar da kai sai Allah ya daga shi. Wa man takabbara wada'ahu Allah. Wanne ya girman kai sai Allah ya kaskantar da shi.
Gaskiya ne.
Na taba gaya muku. Allah ne ya ce Jibrilu kai shela zan sauko duniya. Allah ya ce ya ku duwatsun duniya, ya ku bishiyoyin duniya, ya ku ƙasa ta duniya. Allah ce a ga muku zai sauko ƙasa. La ilaha illallah. Billahi lati duwatsu kumburi suka rinƙa kun dutse ya kumbura, wani ya fice gajimare ma. Ya keta gajimare, wai Allah zai hau kansa. Dutsen ɗuri Sina'a ya yi ƙasa, i kuɗe ya kuɗe ya zama kan fa. Ai babba ne da zai kai da 50. Amma da Allah ya ce zai hau kan dutse kawai sai ringa ƙasa. Ina Jibril ce kai ko da dutse yana kumburi za a kansa, ya ce haba Jibrilu, Allahu ba su san Allah ba ne.
La ilaha.
Ni ban isa ba, yasa nake ƙasa ma in kuɗe. Sai Allah ce gaya ma shine dutsen mu kansa za mu hau.
La ilaha illallah.
Kuma mun girmama shi, dutsen aljanna ne ma. Allah ma ya ce watti wa zaitun wa turi sinin. Allah ya ce watti na rintse da ɓaure, wa zaitun da man zaitun, da zaitun ɗin itace ne. Allah ya ce wa ɗuri na rintse da dutsen ɗuri sina'a. Ka ji ba? Dan girman dutsen yayi ƙasa ya girma, Allah ya ce kai za mu hau kuma kai za mu girma.
Shine falan ma tajalla rabbuhu lijabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa.
Na'am.
Musa ne ma ya janyo masa.
Ƙara lafiya.
Aka hau kan dutsen, dutsen ya narke, dutsen Allah ne, ina daga cikin duwatsun aljanna a ran alkiyama.
Na'am.
Bai dace ba? To duk mai girman kai inda aka sa wancan dutsen aljanna yayi latafi, Allah ya bashi aljanna, mai girman kai haka Allah zai tattara shi jefa shi a wuta.
Ya dace.
Allah ce ka ɗau sifata wa annal kibriya li rabbina sifatun bihi fatajannubha wattaqa. Haka mai ta'alimi ya ce, ta'alimu ta'allam,
Na'am.
Na'am.
ya ce girman kai siffa Allahu ce, kai bawa ka nisace ta, ka ji tsoronta.
Na'am.
Kar ka sake wani abu Allah ya baka shi a ranka ka rinka wala tafaru bima atikum wallahu la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur.
Na'am.
Wala tafaru bima atikum, Allah ce kan kai alfahari da abin da na baku shi, na zo muku da shi, wallahu la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur. Allah ce ba na son da duk wani mai fari da mai alfahari, mai fariya, Allah ce ba na son, ba na baka abun ba.
Gaskiya ne shi.
Dan me zaka taka bayina? Haka aka ce ka yi. To Allah baya son wulaƙanta ko da bawansa.
Allah.
Ka zauna da kowa lafiya, ka girmama kowa, haka Allahu yake so.
Na'am.
An gane ai.
Na'am shi.
To shi isa ɗan uwa, ita kabbaran nan da ka gani Allah ce wa kabbirhu takbira.
Na'am.
Kamar inda na gaya muku, dokokin ba a sallah suke sauka ba, masanin sallah, masanin Allahu, masanin ibada Allah shi yake cewa nan gun a sa shi a sallah.
Manzan Allah. Manzan Allah.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi sallallahu
Shi yasa ka ina cewa shine darakata a gun Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yake shirya tsare-tsaren abun ne.
sallallahu alaihi.
In kuma ka ce ba shi ba ne, ka mai shirya.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Ƙara lafiya.
To ai wannan duk ba Qur'ani muka ji Allah ya ce a sa a sallah ba.
Na'am.
Gaskiya ne shi.
Wannan izo da Allah, izo da sallah, izo da Qur'anin yafi kowa sani. Shi ce ga abun da za ku yi. Ba dole kai manzo Allah ba, in baka bi shi ba ka san ibadar.
Sallallahu alaihi. Dole wallahi. Na
Shine shugaban masu ibada a gun Allah.
manzan Allah.
Na rantse da Allah kamar inda na gaya muku.
Na'am.
Allah subhanahu wataala da ya kera Annabi Muhammadu da ya hijabi 12 Allah ya kirkira.
Sallallahu alaihi
Ya sa Annabi tun daga na ɗaya har na 12. Ya ce kai za ka fara bauta mun. Da ya gama bautar sai Allah ya ce to da kai zan yi tafiya. Kai ka san ni kan kowa isan ni. Kai ka bauta mun kafin kowa ya bauta mun.
Na'am.
Kai ka girmama ni kafin kowa ya girmama ni.
Manzan Allah.
Shi sa zan girmama ka, zan tafi da kai. Duk mai mun ibada kaf sai ya sa ka ibada. In bai sa ka ibada ta ba, ni Allah ban karɓe ta ba, kuma kace kace zan mata ran alkiyama.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
Yasa ka ji na tun wannan masu ibadan kana ganin kayi sallah, kayi azumi, kai ka tsallake, ƙarya kake yi.
Ƙara
Dawo baya, koma gun Annabi Muhammad.
ƙara lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi baka riƙe shi ba kayi asara.
Gaskiya ne shi.
Wace ibada za a ba Annabi?
Babu.
Babu wallahi.
To shi yasa kullun na ɗauko sallah. Sallan nan ita ce ginshiƙin addini.
Na'am shi.
To Allah ya ce, Annabi ya ce ita ce ginshiƙin addini, ita ko ba ta karɓuwa sai da Annabi.
Na'am.
Sallallahu gaskiya.
Allahn da ya ƙirƙiri kowa sai ya ɗau Annabi ya saka shi a ibadas.
Sallallahu alaihi.
Kuma kullum sai ka faɗe shi, baka yi saka ce da ni ƙarya nake ba, ko ban ja ma nasi ba, sai ka sa manzo Allah a ciki.
Dole. Gaskiya gaskiya ne shi.
Sallallahu
An gane?
Na'am.
To wannan kabbara ba ta ingantuwa sai ka san abu guda uku a jikinta.
Na'am.
Na farko, an tukabbira sahihan jazaman.
Na'am.
Allahu akbar, ba madda a jikinta. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ƙara lafiya.
Ba yi, ba yi da Allah.
Lafiya.
Ana yi wallahi.
To ba haka. Ni ba na ce zan wai soki wani ba, a'a, gyara ake so a yi.
Na'am.
In ana so a gyara kuma dole a yi ta. Ko ba haka ba? Dan wani zaka ji
Na'am.
Ya.
idan ya wannan in ya kosar da baɗin fa bar
Gaskiya. Gaskiya ne.
bari,
Allah ƙara lafiya.
Na'am.
to ba a yi.
Allah ƙara lafiya.
Ko ba ka da nahau, ba ka da tajawidi.
Gaskiya ne shi.
Na'am.
Allahu akbar, shike nan ka huta.
Saka.
Na'am.
Ba sai ka tafi wani ba.
Allah ƙara lafiya.
Ala gafarta malam. An gane wannan ba'un din ba a kosar da ita, ba ta da madda a kanta, sai ka sa mata madda. Ka ce Allahu akbar. Haka wallahi kan ji wani yayi.
Gaskiya ne shi.
Kuma da za ka so ka gyara ma ba zai yadda ba. Shi kuma sha'anin addini, addini an nasiha.
Gaskiya ne shi.
Na'am.
Ka biya dan uwanka nasiha dan abu ya karbu.
Gaskiya ne.
Ya je gaban Allah an tattaro irin waɗannan rakice-rakicen.
La ilaha illallah.
Allah ya ce to wannan ai ka ce mai babban ganga.
Allah ƙara lafiya.
Gaskiya ne shi.
Allah ne mai babban ganga? To ka zo ka gyara. Mu abin da muke so mu ma gyara muke yi. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan kabbara ba ta yiwa, an gane, sai ka san abu jinta.
Na'am.
Na farko shine an tukabbira sahihan jazaman. Kai kabbara yanke, kar ka jata. Allahu akbar. Shi wannan Allahu din shi ba shi da madda, amma ya fi madda madda.
Na'am.
Gaskiya ne shi.
Shi wannan ba sai ka ce Allahu akbar yayi shi, ka ja shi, ka ja shi.
Na'am. Allah ƙara maka lafiya.
Haka ike yana da ɗauri, amma sai ka ce al ko ba shi da ɗauri.
Na'am. Gaskiya ne shi. Allah ƙara lafiya.
Haka ake faɗa sa.
Gaskiya ne.
Kowa ko bai sai ya tsallake ba. Din da kai da nahawu ko tajwidi hakan zaka faɗe shi al da aka ce Allah
Allah.
yayi bai yi ba, sai ka ce Allah sai ka faɗa.
Allah ƙara. Na'am. Allah ƙara abun faɗa.
To wannan shi ake buƙata.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sannan sai abu na biyu, in ka zo za ka yi kabbara. An gane? An tarfi a yadaika hazuwa uzunaika, hazuwa uzunaika, kai haka shine ka'idarta. Wannan ɗan yatsan naka ibhami da wannan sababa, ka gansu sai kai haka da su, shine ka'ida. Allahu akbaru, ka gani? Hazuwa uzunaika, daura da kunnuwanka. Kaga haka? Haka ake so kai. Kaga ƴan yatsunka duk sun kalla alƙibla ko sun karkace?
Na'am.
To shine ka'idarta a ka'idance kenan.
Na'am.
Amma ni alaka haka ake yi.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne shi.
To ba haka ake ba.
Allah ƙara lafiya.
Yawwa, ana so idan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
yayi abu ka kwaikwayi yanayin yanda ya koda ba za ka dama ba za ka yi kamar sa ba, amma kwaikwayi wannan ɗin kamar ka ce Allah ka girmama shi ne.
Allah ƙara abun faɗa. Na'am.
Me yasa Yahuda sai suka saro haka wai su sara wai ai haka ɗin da suke yi girmama ka suke yi, ko baka fahimci wannan ba?
Gaskiya ne shi.
Ka fahimci wannan? To Allah ya ce ai masa haka, ai ka seta ka nutsu, ka nutsu tukun, sai ka ce Allahu akbar, sannan ka saki hannunka.
Sallallahu. Na'am shi.
In mai kabar ne sai ka ɗora wannan na hagu akan ƙirjinka, tsakanin ciki da tsakanin ƙirji, sannan ka ɗau na dama ka ɗora kan na hagu haka. To kaga haka Annabi inuna hadisin Wa'ili ibn Hujri, amma wani haka yake, kaga haka?
Allah ƙara sira.
Haka yake ba yi wai wani ma haka zai ya kama nan.
Ana yi shi. Allah ƙara Allah ƙara lafiya.
Kare lafiya.
Allah ƙara abun faɗa.
Allah kuwa wani ya wani bokare i wani lankwashi. To me ya janyo wannan?
Gaskiya ne shi.
Kai yanda annaba sabon manzo Allah suka yi, su suka fi kowa iya sallah a duniya, domin ga su ga masallacin wanne fi kowa iya sallah a duniya, Annabi Muhammadu.
Gaskiya ne. Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun kalli tsayuwarsa, sun kalli daidai, sun kwaikwaye shi, ka kwaikwaye su.
Shi kenan.
Amma ka zo kana wani abu kana kai
Allah ƙara lafiya.
wani ma ya kaba Allahu akbar, me wannan akibar?
Allah ƙara lafiya.
To me kace kenan?
Allah.
Wani karatu ne kuma daban.
Na'am.
Eh, da ba haka ake so a karatun ba, Allah gafarta malam. Amma fa ni fa ba da kowa nake ba, wajen gyara muka zo ne.
Gaskiya ne shi.
Na'am.
An gane?
Na'am.
In ka zo duk a rubuce ba za ka ga wannan karatun ba.
Gaskiya ne shi.
Allahu akbar ba shi a rubuce, an nace kan wallahi ba kan shi.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne. Ba ƙara abun faɗa.
Amma kaga Allahu akbar, Allahu akbar, duk na ga wannan, ka sa fataha ka sa zamma, duk mun gani a rubuce.
Na'am. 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 Allah ya saka da Na'am.
Ka gani? Amma sai ga mutum in ya tashi malam sai wani kobare sai wata, sai ka ga to wannan kobare kobare ka zo gaban Allah, sai ka zo gaban Allah.
Allah ƙara lafiya. Allah ya
To duk irin wannan su suke ɗauka kowa bai iya sallah ba.
Gaskiya ne shi.
Wallahi ko ƙwari suke yi. Shi Allah wandara ne, faskara, gagara, du Allahu ne.
Gaskiya ne shi. Na'am. Na'am. Gaskiya ne shi.
An gane?
Na'am shi.
Shi ya faskara Allah. Duk inda kake tunanin Allah kan ya fice nan.
Gaskiya ne shi.
Kuma wandara ne, ta inda ka zo ba haka yake ba.
Gaskiya. Gaskiya ne shi.
Kuma gagara ne, Allah ya gagaru kowa.
Gaskiya ne shi.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To siffofin Allah ne na tauhidi.
Gaskiya ne shi.
Yanzu kai na ce ma gagararre ne, na cuce ka.
Allah.
To ai kana da uwa, kana da uba.
Gaskiya Gaskiya ne shi.
Za su iya sa ka su hana ka.
Na'am.
Shi Allah waye babansa?
Babu.
Babarsa fa, matarsa fa, ƴaƴansa fa, ƴan uwansa fa, danginsa fa, garinsu fa, kowa bawansa ne.
Babu. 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 Allah ƙara abun faɗa.
To shi yasa shi Allah ya kawai shi kenan.
Gaskiya ne shi.
Ba a sa shi ba a hana shi.
Na'am.
Kai ko kana da na ce wannan gagararre ne, sai a ga to a ya gagari iyayensa kenan.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
To shi ko Allah ba haka yake ba.
Allah ya cikin yaya.
Shi sa to ƴan uwa, ita kabbaran nan ba ta yiwa sai an san abu guda uku.
Na'am. Na'am.
Shine na farko na faɗa.
Na'am.
Na uku shine idan mutum ya kabbara, an tuhdara qalbaka ila Allahi azza wa jalla bit ta'zim wal khudu'i.
Na'am.
Dole kai wannan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Kana cewa Allahu akbar, an tahdara qalbaka ila Allah, sai ka bujuro da zuciyarka kaf, ka koro ta izuwa ga la ilaha illallah.
Muhammadu.
Shine ka tabbatar da ga Allah.
Wata azimi da girmama azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Wal khudu'i da kuma khudu'i shine ladabi da kaskantar da kai ga la ilaha illallah. Shi kadai a duniya zaka yi irin wannan sallar. Ko babanka, ko babarka, ko wani wali, ko wani shehu, ko wane ne, ko wani annabi, ba za ka faɗi gabansa kai masa sujada ba. Haka annabi ya ce, shi kadai Allah shi za ka yi wannan sujadar. An gane? Shi yasa kullum muke cewa mu masoya annabi, ai ba mu ce ma Allah ba ne, kuma ba mu ce masa dan Allah ba ne. Kuma mu kullum godiyar da muke Allah ma da ya hana mu ma mu jefa annabi wani abu mara kyau.
Gaskiya ne shi.
A to yanzu annabawan ba duk ba gashi ba?
Gaskiya ne shi.
An jajjefa musu ‘ya'yan Allah ne su, an za su zama ‘ya'yan Allah haka kawai, ko ba haka karatun yake ba? Mu ko Allah sai ce kawai ku so shi, ku ji nauyinsa, ku girmama shi, ku yi mabiyayya, ku ƙaunace shi, ku sallama masa. Ba mu huta ba? Ka ji fa wanda Allah iya wannan, ai mu sai mu gode wa Allah. Wa'incan fa Allah suke akan annabawansu, suka gano ma su annabawan ma ƴaƴan Allah ne. Wasu suka ce mala'iku ƴaƴan Allahu ne. Mu ko duk Allah ya kiyaye al'umma annabi, wanda duk ka je wannan dama can ba al'umma annabi ke ba.
Gaskiya ne shi.
Ai ni gani nake ko mutum ne ya nuna wai baya son annabi, to sai in ce anya wannan ba gyauro ba ne. Wallahi gyauro ne. To in baka so annabi ba, wa za ka so?
Babu wallahi.
La yu'minu ahadakum hatta akuna ahabbu ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Annabi ya ce imanin ɗayan ku duk ba zai cika ba sai kun fi so na fiye da kanka, fiye da babanka, fiye da babarka, ka zama mai imani.
Ya ƙara abun faɗa.
Wan nas ajma'in, da duk mutanen duniya kaf, sai ka ji annabi ya fi soyuwa a ranka fiye da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka ce ai ma kai baka son sa, sai ka ce ma ba a ce a so shi ba ai.
La ilaha. La ilaha.
Akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu wallahi.
In kana da masu son ka irin wa'annan, dama 'ya'yan shedan ne. Duk wanda ka ji ya ce ka a so annabi, na rantsi da Allah dan shedan ne.
Gaskiya ne.
Na taɓa gaya muku, in alkiyama tashi mun bari shedan zai hau. Allah ce hau kai kira.
To fa.
Wallahi zai kiran mutum 41.
To fa.
Allah ya ce hau. Dutsen da za a ɗora shi a kai, na rantsi da Allah ya fi dala 500.
La ilaha illallah.
Kato ɗumame ya yi sama, ga matattakalinsu nan duma-duma. Allah sai ce shugaban kafiran duniya, shugaban kafiran lahira, shaidan ne, hau. Duk wani kafiri da yake tunanin kafirin, ga kafirin. Shaidan ne uban ubansa. Kuma shine ba masa. Munafiki da kafiri da mushriki, kaga wannan ranar tasu ce. Ba kyau da shaidan. Sai ya hau, shaidan ya ce to kira naka.
To fa.
Ya ku maƙiyan Allah.
Can.
Mushrikai kenan. Sai ga su.
Allah ƙara
Sai Allah ce ku hau.
Yawa.
Ya ku mushrikai, su ce na Allah ce ku hau.
Can.
La ilaha illallah.
Ya maƙiyan annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Sa amsa Allah ce ku bi shi.
La ilaha.
Ai na gaya muku tun a duniya. Ba ma shi ba. Qur'ani me ya ce?
Na'am.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum.
Gaskiya ne.
Ba Qur'ani ya faɗi wannan ba?
Karatu ga
Da suka zo suka ce ai mu Allah ma muke so, sai Allah ce kul ka ce in kuntum tuhibbuna Allah, in Allah kuke so to fattabi'uni, ni annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya faɗi kansa sai ya jona annabi.
Dole.
Fattabi'uni, ku zo duk ku bi ni.
Dole.
Kaji ba? Allah ce shi kuke so to ku bi wannan.
Dole.
In dai ni kuke so ga annabi nan ku je ku bi shi.
Sallallahu
In kun bi shi yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku.
La ilaha.
Wa yaghfir lakum dhunubakum, ma gafarta zunubanku.
Shi kenan.
To sai ka ce ba a ce a so shi ba, kai an ce a so ka.
Allah ƙara abun faɗa.
Yaya? Ba ta ɓaci ba? Kai a so ka annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ba ka so matarka, ba ka santa, ka so budurwarka, ba ka santa, ka so ɗanka, ba ka san, ka so kakanninka, ba ka so, ka so abokanka, ba ka so, ka so maƙotanka, ba ka so, sai annabi ne za a ce ka a so shi.
Gaskiya ne.
Kai wani irin mutum ne kai?
Gaskiya ne.
A rayuwarka ƙwaƙwalwarka wace iri ce? Allahn da annabi, Allahn da yake son annabi ya ce mala'iku su so shi, ya ce zan ma hidima guda bakwai, kai kaɗai zan wa, kowa zai mun amma zan ma.
Sallallahu.
Ya ce na farko zan so ka fiye da kowa a halittata, zan ɗauke ka in sa ka a ibadata, kai kaɗai ne yadda a faɗe ni a faɗe ka.
La ilaha illallah.
Wallahi shi kaɗai ne guda ɗaya. Duk ibada Allah kaf Ban ɗauke ma fa kowace ba.
Gaskiya ne shi.
In ba annabi ba te ba.
Gaskiya ne shi.
Kuma tare da bawan Allah ne.
Sallallahu
Wannan bawa da girma yake. Kai wannan bawa da matsayi yake. Wannan bawa da daraja yake. Wannan bawa da alfarma yake. Wannan bawa dan arziki ne. Wannan bawa ba irinsa. To mai wannan darajar malam? Saboda Allah, to mai wannan matsayin malam? Ai kaga shi zaka laɓe a gunsa.
Dole.
Mai arziki dan masu arziki.
Manzon Allah.
Allah gafarta malam, in baka so annabi to wa zaka so ma? A ce dai addini yana yi da shi. Addini fa. Ka san addini kuwa? In fa ka sake ka haɗa wani da Allah yanzu a ce ma ka yi shirka. Amma shi da kansa sai haɗa shi da annabi. Kaga shi kenan mu al'umma ba za mu ji daɗi ba. To shi sa ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Gashi yan sallah ake bayani, annabi ne yake mata filla filla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma yanda ya ce haka za ka yi. In ka saba sai dai a kuskure Allah zai karɓe ka. Amma kana sana akan annabi ne faɗa ka ƙi, to kun ɓata da Allah. Allah ina kallon ka. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin inna ma yanzuru ila wa a'ama. Haka Allah yake.
La ƙara
Haka annabi ya ce. Allah baya kallon surar ku, ba shi ma surar ba.
Sallallahu.
Baya kallon kuɗin ka, me kuɗin naka?
Gaskiya ne shi.
Ka ji ma fa?
Gaskiya ne.
Kuɗi ba sa shigar da annabi, kuɗi ne? Ba sa tarkato abubuwa aiwa annabi, wallahi ba kuɗi ba ne.
Allah ƙara Gaskiya ne.
Ko kuɗi ne?
Na shi.
Allah ne, annabi ne fa yake faɗa wannan. Yace amma Allah ina kallo zuwa zuciyarku da irin ayyukanku. To kai musulmi annabi ya baka sata amsa. Abinda Allah yake kallo jikinka, zuciyarka da aikinka. To kiyaye su, kiyaye wa'annan. Su ne gidauniya Allah a jikinka kamar inda manzon Allah ya gaya maka.
Sallallahu alaihi.
Zuciyarka Allah yana kallanta, irin aikin da kake a fili ko a ɓoye ina kallon ka. Shi yasa ice in ka zo sallan nan ka tsaya gaban Allah, in za ka yi kabbara ta farko ita ce kuma kan sallah. Sallah tana da kai ne ɗaya, tana da idanuwa, tana da kunnuwa, tana da baki, tana da hannaye, tana da gwiwa, tana da ƙafa. Duk zan gaya muku ɗaya bayan ɗaya. In ka tauye ɗaya ka san ka tauye. Kamar yanzu mutum ne ka tsoka neman idanuwa biyu, ya zama makaho ba?
La ilaha.
To sallar ka da za ta je gaban Allah ba idanuwa, a ce to wannan ai ba te ba. Ba ido ina za ta to? Shi yasa annabi ce ku ringa yin nafila. Nafila ka sai Allah saboda alfarma irin tasa. Sai ce a ɗauko nafila a cike ma gurbin da sai a ɗauki nafila ka mai ido a ɗauke farilla a jona mata. Sai zama ba ka yi yaya. Kaga magana ta lalace. Na taɓa gaya muku annabi Muhammadu da ya karɓo sallah 50, kullum 50 sallah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
50 ba shi a kan kansa. Na taɓa gaya muku dan mutum ya tsaya in nutsu, annabi sallallahu alaihi wasallama shi ike rabon aljanna.
Sallallahu.
Annabi shi yafi aljanna, shi yafi darajar daraja, yafi girman girma, yafi ɗaukaka ɗaukaka, yafi amincin aminci, yafi hasken haske, yafi rahamar rahama, yafi ɗaukaka ɗaukaka.
Sallallahu. Manzon Allah. Manzon Allah.
To shi agun Allah yake gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wanda yake da wannan, amma me Allah ya ce a Qur'ani? Aha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ya baha, Allah ya ce ba mu saukan ma da Qur'ani dan ka wahala ba. Saboda kawai in tsakar dare te na gaya ma, sai ya ture shimfiɗa. Idan sabai sun ce da Allah ku ƙyale shi, 10 ta yi, 11 ta yi, kowa ya tafi gun iyalinsa, shi ma ku ƙyale shiga gida. Da ya shiga gida ya je ya kwanta jim kaɗan, sai ya ture mayafin.
Manzon Allah.
Aisha ba ni buta. Sai ta ce a'a, duniya ta ka lahira ta ka.
Manzon Allah.
Ya za ka ɗora kanka wannan? Kowa yana can yana bacci. Ce Aisha, afala akuna abdan shakuran, bana zama ba mai godiya ga albani Allah ya kirkire ice ga wani abu da yake so kamata in zama shugaban masu yi. Wallahi lazi baya bacci. Haka zai tashi gaban Allah. Ta ce wani lokaci in na taba kafa sai in ji ta kumbura saboda jini ya taru. Kawai gaban Allah yana Allahu akbar, sai aya 200 a tsaye, 100 a tsaye, 150 a tsaye. Ina gaban Allah kawai ina karatun warattilul qur'ana tartilan, daki daki daki.
Tartila.
In fa ina yi, Aisha ta ce ni a bakin sa na san Qur'ani saboda dalla dalla da ike yi da maimaita aya da ike yi annabi.
Sallallahu.
Ka ji fa, sai da Allah ya turo ma Jibrilu. Allah ya ce bai saukan ma da Qur'ani dan ka wahala ba. Wannan wahala ka ta yawa.
Manzon
Allah ya ce ka sauƙaƙa.
Sallallahu.
Kaga Allah ya ce ka sauƙaƙa. Yaya?
Ya Rasulullah.
Ko mala'ika Allah bai ce sauƙaƙa ba. Allah kuwa Amma annaba kan ba wannan Allah ya taɓa cewa sauƙaƙa. Amma shi sai Allah ya ce ɗan yi ka huta.
Na Muhammad.
Saboda kawai shi abin da ya ɗauka ba shi Allah ya halicce shi, Allah ya ma komai. To ba ya sallama Allah. Shi sa duk ibadarka da Allah annabi ya fi ka.
Sallallahu
Dan ya fi ka sanin ibada.
Gaskiya ne shi.
An gane? To da Allah mai wannan matsayin yaya?
Gaskiya ne.
Aisha ta ce na taɓa haka sai in ji yam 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 jini ya taru a kafarsa.
Na rasu.
In yi tsaya gaban Allah ina karatun nan ta ce aya 200 ba. Sai fa ya kama bakar ya shanye ta. Daga ita sai wace?
Ali
Sai ya tafi Al-Imrana, sai Nisa'i.
Na'am.
Ka ji fa sai ya buɗe Ma'ida.
Ma'ida.
Sai ta ɗan yi min haka. Shi haka.
Lafiya.
Ka ji fa? To saboda Allah kai in ka ce ba za ka yi ba kai waye kai?
Ba.
Kai ba wani ba ne kai. Shi yasa duk wani na sha gaya muku wanda zai ce ga wani abu da zai a madadin sallah ƙarya yake.
Kowaye.
Wallahi wallahi babu shi.
Gaskiya ne.
Inda da akwai ga annabi.
Ya Rasulullah.
Sallah kullum raka'a 50 ike daga asuba zuwa wata asuba din. Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Har na ce ku ƙirga. In ya tashi asuba zai raka al'atal fujir biyu. Sannan isallaci asuba biyu.
Hudu.
Idan ya zo a zuhur zai raka'a huɗu. Nafila a zuhur kan yi a zuhur ɗin. Huɗu ko? To sannan ya sallace ta huɗu. Nawa kenan? Sannan i kuma yin huɗu bayan a zuhur. Kun ɓata a lissafi.
La
To kuwa ba a hankali.
Sha biyu.
An gane? A'a tafi. Zai yi raka al'atal fujiru raka'a biyu.
Na'am.
Ya sallace ta biyu.
Huɗu. Huɗu kenan.
A zuhurin an yi kira zai yi huɗu.
Na'am. Takwas.
An gane? Ya sallace ta huɗu.
Na'am. 12.
Sannan ina fula bayan ta huɗu.
Sha shida.
Kaga 16.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Idan ake kiran la'asar zai raka'a huɗu.
20.
Yi mata yi ta kuma guda huɗu.
20.
24. Magariba ya yi ta uku.
27.
27.
Na'am.
Yi mata nafila shida. Ka ƙirga mana.
Allah ƙara lafiya.
33 ko?
Na'am.
33.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Sannan a zo insha'i. Sai isallaci insha'i raka'a huɗu.
Na'am. 37.
37.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ya ƙiyamar laili 10. 47.
47.
Ya shafa'i da wuturi uku.
La ilaha illallah.
50. To yanzu annabi Muhammadu yana wannan, kai ba za ka iya ma wannan ba.
La ilaha.
To ai haka ake so kai. Shine ka sallama wa Allah.
Sallallahu alaihi
To haka ake so kai koyi. To wannan yake wannan kai me zaka ce da annabi?
Ba komai.
Eh malam. To yasa kullun abin da ake so da bawan Allah ya tsaya. In fa ka ji an ce wane wanan wane ne. Bare annabi sahabbai da suke koyi da shi ma ga abin da Allah ya musu.
Sallallahu
Bare shi manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kullun nake ga muku duk wanda zaka ga ina wani gani gani akan annabi bai san annabi ba.
Ke.
Ka tashi ma ka bashi waje.
Gaskiya.
Ka tuntuban sa bala'in ya same ka. Wallahi tallahi duk wanda baya ganin girman martabar darajar annabi Muhammadu baya jin annabi a nan din sa, wallahi ka rabu da shi.
Sallallahu.
Ka tashi ka ƙyale shi.
Gaskiya ne shi.
A ran alkiyama ba shi da abokin gaba fiye da kai.
Gaskiya ne shi.
Na gaya muku shaidan ba abin da yake faɗa kenan. Ina maƙiyan annabi in sun ce ga sai Allah ce ku hau. Ina wanda ba sa ganin annabi da daraja ga su sai Allah ce ku bi shi.
Gaskiya ne.
Ni na halicci annabi na na gan shi da daraja.
Sallallahu.
Ni na halicce shi na bashi albarka. Ni na halicce shi na bashi arziki.
Sallallahu.
Ni na halicce na ce manzo ne fiye da kowa.
Na'am.
Ni na bashi annabta na ce fiye da kowa. Na ce shi manzan manzanni ne, manzan mala'iku ne, manzan manzannin mala'iku ne, manzan manzannin al'umma ne kaf.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Na'am.
Na Muhammadu.
Sai ka ga baka gano ba.
Sallallahu.
Ai kaga abu ya lalace.
Ya lalace.
An samu kuskure.
Ƙwarai ƙwarai.
Ko ba agun kowa ba agunka.
Na'am.
Dan ai so ake kullun ka kalanci babu ma annabi tuku.
Gaskiya ne.
Dan ka san waye manzan Allah. Ka san matafiyarsa a gun Allah a fili da matafiyarsa a ɓoye. Allah ne fa da kansa ya kalli annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Yace anta ra'ufun anta rahimu.
Manzon Allah.
Yace kai fa la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sunan Allah ne fa ar-ra'ufu sunan waye?
Allah.
Sai ya ce da manzo Allah mun baka shi.
Nan Muhammad.
Ar-rahimu sunan waye?
Allah ne.
Ya ce da manzo Allah mun baka shi. Na rantse da zatin Allah ba wanda zai shiga aljanna ran alkiyama sai da sunan ar-rahimu.
La ilaha illallah.
Sallallahu.
Allah ya ce na baka shi ni ma nawa ne. Ka bayar in bayar.
Manzon Allah.
Na'am.
Manzon Allah.
Yaya?
Sallallahu alaihi.
In ka fito ka ce annabi ba zai ma komai ba, to waye zai ma wani abu?
Babu.
Allah ne ya ɗau sunan ice bil mu'minina ra'ufun rahim.
Rahim. Annabi Muhammad.
Duk duniya ba malamin da zai canja ma wannan fasarar. Ko akwai shi?
Babu.
Sunan Allah ne, sunan annabi ne.
Gaskiya ne shi.
Ar-ra'ufu mai afuwa, mai kawaici, mai gafara.
Na'am shi. Na'am. Na'am shi. Na'am shi.
To du annabi ne.
Na'am.
Allah ne kuma ce kai ma annabi ar-ra'ufu ne.
Na'am.
Mai afuwa, mai kawaici, mai gafara.
Sallallahu.
Yanzu ka zo gun annabi da zunubi ya ce je kamun yafi ma.
Ya yabo.
Sai dai Allah ya ce ku ɗauko diwanin. Annabinmu ya faɗa abin da za mu faɗa, magana ta ƙare. Ka ji ba? Shi sa akwai wani bawan Allah sai ya aikata zunubi mara kyau zunufin.
Na'am.
Na ƙara abin faɗa.
Zunufin shine ya yi abubuwa na yame-yame.
Na'am shi.
An san yame-yame.
Na'am.
Shuhuba.
Na'am shi.
Ya haɗa haram, ya haɗa haram, ya zuƙa ya ci. Al'amarinsa ya taho ƙarshe.
Na'am.
Sai kawai sai ya ga me yake da shi, sai ga bai da komai, duk wani aiki ma shi ya rasa ma wani aiki na alkhairi. An gane?
Na'am.
Sai ya zo shigewa ta wajen wani malami, sai ya ce algafarta malam, wallahi ina cikin matsala, ina cikin bala'i da musifa. Ice kamar yaya? Ice wallahi na ci shubuha, na haɗa haram da halal din na ci.
Na'am.
Wallahi na rasa ma ni yanda zan da laifi. Kuma gashi ni ina bauta Allah, ni ba na shirka da Allah, amma fa na yi kaca kaca ba, taɓarɓara ta yawa.
Na'am.
Sai ce to yanzu me kake so? Ice me mafita? Ice mafita ɗaya ce, Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ka san shi? Ice eh, ina jin sa.
Babban mafita.
Ice to ita ce mafitar da ba kamata. Ka je kai istighfari, in ka samu dama ka kai ma ziyara. Duk ƙorafe ƙorafenka ka kai wa annabi.
Sallallahu alaihi.
Shi yasa kullum muke cewa idan ka je ziyarar Annabi Muhammad, ka yi ƙoƙari in ka shiga rauda ko mumbarin annabi ko ka hango ga inda annabi yake, ga annabi, ga Abubakar, ga Umar, in kai gaisuwa, kai gaisuwa, kai gaisuwa ga manzo Allah, ka kai ma kuka, wallahi ba za ka bar nan ba sai an maganin wannan matsalar.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Wallahi masam kai tawassuli da annabi, ga ka gashi, in fa aka je rauda fitowa yake kalli kowa haka.
Sallallahu La ilaha illallah.
Kaga haka?
Mun gode.
Kalle ku ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duk turmutsutsun nan naku yana kallon ku. Duk wannan turmutsun naku Allah in annabi ina kallon ku.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu haka zai fito rauda ya zauna ya tsaya ya gama soya.
Sallallahu
Wani ya ce ma shi je maka ba sai ya je Madina ba. Kai ka rabu da mutane ba malam, ka rabu da mutane, mu dai Allah ka bar mu da annabi.
Amin.
Wannan mutum kawai sai ya tashi, sai ita tara kuɗi, ya ta tara kuɗi, izo gun malam ice to malam na samu kuɗin da zan tafi maka. To ni yanzu maka zan ji. Ice ka je maka, in kai umara sai ka tafi gun annabi. Sai ce to, da ya taya sai ya ki umaras, kawai tafi gun annabi.
Na gano.
Izarto kai tsaye gun annabi.
Sallallahu
Izo itan baya aka ce ga rauza can.
Manzon Allah.
Ya je ya samu mutane a zazzaune. Kawai sai je cire kayansa. Ya yi tsirara. Sai mutane suke ce a'a, wannan majnun, haza majnun. Wancan mahaukaci ne.
Na'am, gaskiya ma.
Sai ce ba mahaukaci ba ne. Wallahi gun na zo a sa min sutura ne.
Ya Rasulullah.
Wallahi sutura na zo a yi min.
Ya Rasulullah.
Sai faɗa gun. Ina ya Rasulallah, assalatu wassalamu alaika ya safotillah, ya khiratullah, ya dahiran mudahiru. Sai tsaya. Yace Allah na yi zunufi, na yi ci haram, na ci halak. Wani malami ice in je in umara in kama ziyara, to ni na ba umaran ma ni gunka na to. Laifin nan nawa Allah kar a kalle ni, kar a kalli zunufin da laifin, a kalli wannan na kwance a nan. Allah a karɓe ni, Allah a yafe mun, ai mun afuwa, Allah a kalli annabi Muhammadu, Allah a kallace shi, ai mun afuwa, a gafarta mu, laifin yayi yawa, zunufin yayi yawa, haramun din ta yawa.
Manzon Allah. Sallallahu.
Sallallahu.
Wallahi mutumin kawai sai ji kamar an ɗaga ya sama.
La ilaha
Ana ɗaga ya sama sai ga an samu wando da riga.
La ilaha
Farare kyawawa. Sai aka sauke shi a ƙirjin sai ga an sa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Sai ga an sa mun karɓe ka saboda annabi Muhammadu. Ashe Jibril Allah ya turo samu rigas.
La ilaha.
Ba zai gaya mana wannan mu ƙyale shi tafaka ba.
Ya Rasul.
Mu nuna mun karɓe shi. Tun a ƙarni na bakwai aka yi wannan. Ƙarni na bakwai shekarar manzo Allah bakwai da wafati, 700 da wafati.
Ƙara Ya Rasul.
Aka yi wannan. Ya miƙe tsaye ikalli kayansa, kowa kuma na wajen da suka zo suke abu sai aka dagunsa. Kai ya aka yi wannan kayan? Ice wallahi ga abin da na faɗa kuna ji. Zunufi ya kai zunufi, gashi an ce an karɓe mu kuma kun ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan kayan na ga su can a kulle, wannan fararen samun su aka yi, ban san wanne samun ba.
Kuma an ce an karɓe mu. Suka ce to Allah dan wannan bawa da ya taho sai an mu ma Allah karɓe mu. Suka rinka shafar jikin wannan bawan, ba fa annabin ba, bawan. Da aka rinka shafar jikinsa ana gogar wannan rubutun sai da aka lashe rubutun.
La ilaha illallah.
Ya kwanta yana barci sai ga annabi ya ce ka zo wajen mu kaka kuka. Mun karɓa amma afuwa an gafarta maka. Kuma ka je mun baka aljanna.
La ilaha illallah.
Kuma laifukan da kai na haramun ɗin nan za mu biya ran alkiyama.
Annabi Muhammad.
Ice annabi to in ka karɓe ni in mutu a nan. Annabi in dai ka karɓe ni in mutu a nan, sai aka waye gari ya mutu.
La ilaha illallah.
Annabi ya karɓa ko bai karɓe shi ba?
Ya karɓa shi.
To malam ka riƙe annabi Muhammad.
Mun gode.
In ka samu annabi komai ka same shi.
Komai.
Yallahi lazi in yi sulle ma komai ya sulle maka.
La ilaha illallah.
Yanzu wannan yaya? To shi sa ƴan uwa wajibi ne mu masoya annabi mu tsaya.
Allah ƙara lafiya.
Ba ruwanmu da kowa, kawai ka riƙe annabinka.
Na'am.
Duk wani wanda zaka ji wata magana ka rabu da shi. Annabi annabi manzan Allah manzan Allah rasulullahi rasulullahi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu shi muka sani, shi muka riƙe, shi muke dafawa.
Na'am.
Ba wani wanda zai taimake ka, na rantse da girman Allah a ran alkiyama duk wata nasaba da nasaba ta yanke alkiyama.
Na'am.
Nasaba an gane kowace iri ce da hasaba ta yanke a ranar.
Na'am.
La ilaha illallah.
Ka gane?
Na'am.
Kamar in ce kai jini na ne, ni jininka ne. Da kuma daraja to ba ita a ranar.
La ilaha.
Daraja ɗaya ce, nasaba ɗaya ce ta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kowa kin kowa yake, amma annabi sai ake cewa ku to gani.
wasallam.
Ku to gani, to ka ji dan Allah. To ba za a riƙe annabi ba? In baka riƙe shi a nan ba, a can da ka zo sai mala'iku su ƙarya yake.
Gaskiya ne.
Wannan baya son ka, maƙaryaci ne.
Gaskiya ne.
Su kore ka. Annabi na to suna ƙarya yake bayan ka ya Rasulullahi, wannan nuna ma yake kai ba kowa ba ne. To yasa kullun ƴan uwa mu riƙe annabi da jin nauyinsa da girmansa, mu yabe shi, mu masalati.
Na'am.
Kullun kullun abin da ake so da bawan Allah ka riƙe manzo Allah.
Sallallahu.
Gwalagwalan kalmomi ka gaya min wanda ka karanta a makaranta da wannan Allah ya baka fasaha gaya man nasa ne. Na taba gaya mu ko baka sani ba nasa ne.
Duk na sani. Duk na sani.
To nasa nasa da shi kadai.
Duk na sani.
To Allah ya ƙara mana san annabi.
Amin.
Yanzu wannan kabbara a ita muka tashi. An gane wa kabbirhu takbira. Kuma na faɗa ba ta yiwa sai an san abu uku, ga abu uku na faɗe su. An gane? To kuma sai mun da kowanne an faɗa za a ji abin da Allah zai baka a cikin abu guda uku in ka saka masa.
Na'am.
To Allah ka ba mu ikon ƙarasawa.
Amin.
Muna cewa za mu bata awa 3, awa 10 sallah, sai an bata awa 20.
Allah ƙara lafiya.
To yanzu ma mun yafi 10.
Allah ya ji
To ka ko ai da saura. Eh, Allah ya samu dace. Mi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammad.
Amin.
In ka bar mu da annabi ba rikicin, ba tabarbarewa, ba hargitsin. An gane? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Rabbana innana amanna waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala Muhammad.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.